Mu koma jihar Kano a karo na biyu, mu ɗauki kalaman Malam Aminu Ibrahim Mai Dawa Fage na jam'iyyar APC da ya ce sun jima da sanin cewar abubuwan da suke faruwa a gwamnatin jihar Kano ta jam'iyyar NNPP ba wani abin mamaki ba ne, wanda Mai Dawan ke cewar tun da farkon fari gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi kukan cewar ana yi masa ungulu da kan zabo da kuma yanda wasu masu ruwa da tsaki a gwamnatin shi ke ci masa din duniya, wanda ya ce abin takaici ne yanda tun a lokacin azumin da ya gabata gwamnan jihar Kano ya koka da yanda ake karkatar da wasu kayayyaki da yake bayarwa, wanda Mai Dawan ke cewar ai dama sun jima suna haskawa mutane cewar Kwankwasiya tsari ne na mutane uku.
Mu dama abin da muke gani, mun riga mun san za a rina, saboda lokacin da muke mulki ca ake yi mu ne macuta, mu ne masu sata, mu ne masu yanka makabarta, mu ne masu yanka filaye da rushe-rushe. To alhamdulillah, gwanin iyawar ya karɓa, shi ma kuma gwanin wanda ya karɓa, mu dama muna gaya wa al'ummar waje waɗanda ba 'yan jihar Kano ba, muna gaya musu cewa wannan gwamnan da ya hau ba shi ne gwamna ba, akwai gwamnan ɓoye wanda yake uban gidansa ne, duk abin da ya gaya ma shi zai yi. Saboda haka waɗannan kwamishinoni da mutanen da ake zargi suna da badakala, suna yin sata a cikin wannan abin, gwamnan nan bai san su ba, kawai a mukami aka ce na dawana na dawana, aka nuna ma shi da daddare. Domin ko wanda yake wajen Kano zai ga irin abubuwan da yake ba da mamaki da wannan. An samu jami'in gwamnati sukun da guda, gwamna shi da guda a cikin fadar gwamnati yana rantsuwa duk wanda ya yi sata aka same shi da sata a cikin wannan abu da zai yadda ba sai ya hukunta shi. Aka samu shugaban fadar ma'aikatan gwamnatin jihar Kano da ɗiban shinkafa, har aka je aka samu wata makarantar islamiyya da aka samu buhu 80 a ciki. Amma kaga da ya tashi sai ya ce ya cire takalminsa na dama ya kawo na hagu, sai ya cire shi daga nan sai ya mai da shi kwamishina na kasuwanci. Ya mutumin da ba shi da amana a tsakanin mutanen fada na iya cikin gidan gwamnati, zaka ba shi amanan mutane miliyan 11 ko miliyan 20 da wani abu?
Amma shi wannan ai zargi ne, ba a tabbatar ba.
To da ake zargin sa a mika shi kotu mana. Sannan kuma ai sun zo sun zuba shinkafa za su raba wa mutane da azumi, suka dinka cutan mutane. Shi da kansa gwamnan ya ce abin yana bata masa rai, ka ba babba ya ci amana, ƙarami ya ci amana. Saboda haka kaga gabaki ɗayan su ba su da amana. Wannan wani irin rayuwa ne? Da kansa gwamnan ya fito yana faɗan wannan. Mu da ma mun san ƴan ƙungiya ne ba ƴan jam'iyya ba, saboda ba su da jam'iyya. Sun zo sun shiga cikin jam'iyyar NNPP, an yadda kamar mutane ne ƴan demokradiyya, to ƴan kasuwar kai ne da neman abin da za su sa a baki su ci su ta da kai, ba al'umma ne a gaban su ba.
Amma Mai Dawa, ana ganin cewar musamman dai wannan zarge-zarge da waɗannan hukumomi na hukumar EFCC da ICPC suke cewa sun binciko daga gwamnatin jihar Kano, duk ana ganin cewar kamar wata bita da kulli ne daga jam'iyyar ku ta APC, ganin cewar ku kuke da hurumi da su waɗannan hukumomi.
Ba mu ne muke da hurumi ba, mu nuna kowa ba, hukuma ita ta gani. Kuma ko kai yau aka zona a transaction ɗinka aka ga biliyoyin kuɗi, sai an kira ka an ji me dalilin shigar su. Da aka kirawo shi aka ce yi bayani, duk suka nemi inda za su duba me ya tafi ka je koyan ko takardar kotu, me za ka ce a hana bincikar ka, kuma ɗan ƙasa ne kai. Wannan kuɗin biliyan 6 da biliyan 500 da ake zargin su da shi, a ina ya samu? Zo kai bayani na kaza da kaza da kaza. Kuma kamfanonin da aka tuttura a kuɗin da kwanaki da yan canjin da aka tura, su ma da suka zo suka fita yan jam'iyyar APC ne. Alhaji, su dama can abin da ake magana mutane ne na waje ba su sani ban an yi magana su ce Kwankwasiya amana, ba wata amana, Kwankwasiya a nama. Su sun samu dukiyar jama'a sun mai da mutane nama. Kuma mutum uku ne a cikin Kwankwasiya, na sha gaya muku ba kwa ganewa. Daga mutumin da bai san kansa ba, ko matashi ko magidanci, sai mutumin da ya samu dukiya ya rasa yadda zai da ita, baya taimakawa bayan Allah, baya abin da ya dace, sai ya shiga Kwankwasiya ya ta kashe musu, sai kuma mace yau da ta gagari dangin su, su kenan yan Kwankwasiya. In ka dada ba wani a cikin wannan, mu mun riga mun sani.
Amma Mai Dawa, mutane har a wajen Kano suna son Kwankwasiya da tsarin Kwankwasiya, ganin yadda suke tallafa musamman harkar ilimi, yadda suke ɗiban 'ya'yan talakawa suna fitar da su ƙasashen ƙetare.
a gane ko? To bari mu baka labari ka ji, babu wani dan Kwankwasiya da ya ɗauki dan talaka ya fita da shi ƙasar waje ya samu karatu face da aka yi kwangila da shi. Idan za ka yi karatu a naira miliyan 1, sai a rubuta maka miliyan 10, kuma ka fita ba sunan yan basi na ƙasar ka ba, ka fita a hannun kwanzalta. Haka ake yi. Kai in an zo an ce mutum zai tafi karatu ƙasa kaza, a hannun kwanzalta yake tafiya, idan karatun na Allah da Annabi ne. Alhaji, mu gaya maka, mu gaya wa kanmu gaskiya, mu a Kano mun riga mun san cewa babu wata magana Kwankwasiya, ka gane ko? Mun tabbatar da cewa akwai APC, mun san dai akwai 'yan kamfani, akwai 'yan kasuwa, kuma mun riga mun san duk inda za a je a dawo yanzu ai kaga ba su da jam'iyya, ƙungiya ce da su da mulki. Ba wani abu da za a yi a burge mu na wajen Kano ma da suke
daga jam'iyyar NNPP ne.
Ba a je kotu, kotu ta tabbatar da cewa shugaban jam'iyya shine ba, su ba jam'iyya suka yi mai littafi da jahula ba. NNPP mai kayan kwando ce. A ina aka je suka rubuta constitution iya da ko DSS suka zo suka yi bincike, aka yi musu rijista suka zama jam'iyya a Najeriya?
Ana ganin duk wannan bita da kulle ne kuke masu saboda jagoran nasu ya ƙi yadda ya bi mai gidanku a siyasa, shi tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Alhaji, ai ka ga komai saurin ungozoma za ta bari a haihu. Shi lokacin da Ganduje ya bi shi shekara 16, shekaru ya fi shi ko kuɗi ya fi shi na dukiya ko karatu ya fi Gandujen? Amma da yake ya yarda kaddara Allah ce mai yi, ya riga ya fi shi. Saboda haka mu ba ma wani tsoron wani abu, ba abin da muke tsoro, ba ma shakka komai. Mun san kuma lokaci muke jira jam'iyyar APC ta karɓi Kano a jihar Kano a an Allah yadda idan zaɓe ya zo. Kuma muna so mu gaya muku ku sani, komai lalacewa tsohuwar katifa ta fi sabuwar makara daɗin tafiya.
Aminu Mai Dawa Fage, ɗan jam'iyyar APC daga jihar Kano.